Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Da zarar ka gani wannan ka'idar kuma ka gane ta, Littafi Mai Tsarki ya ce ka yi ma mutane abin da kake so su yi maka. Saboda haka za ka iya canjawa, akwai abubuwa da yawa a cikin rayuwarka da za ka iya canjawa ta wurin koyon yadda za ka shuka irin da ya dace. To da kyau, ina ta yin magana akan ikon da ke a cikin tunani da kalmomi, kuma ina nufin Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa ba za mu taɓa ɗanɗana abin da Yesu ya mutu domin ya ba mu ba, idan tunaninmu ba su sabunta ta wurin maganar Allah ba. Roma 12. Kai mutum, wannan abin ya buɗe mani ganewa ta da na fara nazarin Littafi Mai Tsarki, domin ba ni da sanin cewa tunanina ko kalmomina sun shafi wani abu a cikin rayuwata. Ina nufin ina zuwa jami'a na shekaru da yawa kuma babu wanda ya taɓa koya mani wannan. Kuma domin muna gani a talabijin, muna da mutane daga ɗarikoki daban-daban da suke zuwa tarurrukanmu, saboda haka kullum ina ƙoƙarin tunawa cewa ba kowa da kowa suka san abubuwan da waɗansunmu suka sani ba. Cewa akwai mutane a nan da ranar na waɗanda ba su taɓa jin abu kamar haka ba. Ba ku da sani cewa miyagun tunani takan kawo miyagun hali a rayuwarka ba, sa'annan tunani masu kyau sukan kawo tunani masu kyau. Ko kana tsammani ba za ka iya yin wani abu akan tunaninka ba, kana tsammani duk abin da ya zo cikin tunaninka, kuma ba ka gane cewa ba za ka yi tunani akan abin da ba ka so ba, kuma za ka iya zaɓen abin da kake so ka yi tunani a kai wanda zai amfane ka. Kuma hakika ba ni da sanin cewa kalmomina sukan iya shafan wani abu ba, sai in faɗi duk abin da nake son faɗa kawai ga kowane ne nake son faɗe shi duk lokacin da nake son faɗe shi. Kuma amma Karin Magana Sura 18 aya 21 ya ce, harshe yana da ikon rai da mutuwa. Na nufin wannan ita ce nasi ɗaya kawai. Idan muna magana da mutane, a gaskiya muna jin abin da muke faɗa yayin da muna yi masu magana. Kuma Littafi Mai Tsarki a zahiri ya ce, ina nufin bata faɗa cikin waɗannan kalmomin ba, amma mukan ci kalmominmu. Cewa ikon rai da mutuwa suna cikin harshe, kuma cewa dole ne mu ji illolin waɗannan kalmomin a rayuwarmu. Saboda haka ni mutum ya ce mai mugun tunani, domin na girma cikin yanayi na mara fatan kirki, kuma zahiri an koya mani in yi rayuwar fiɗa zuciya. Ina nufin ubana ya koya mani ba ya aikata kowane aikin kirki ga wani, kada ka yarda da kowane mutum, kowane mutum zai raunana ka. Kada ka yi zaton wani abu mai kyau, domin rayuwa tana kamar ka gane babu abin da ke da kyau kurum, kuma ba haka ba. Ni ina da halin ƙarayyar zuci. Akwai wani anan wanda ya girma ne da kamar kun gane komai a kewaye da ku kawai na fidda zuci ne, saboda haka hakan ya zama kamar daidai ne a gare ku kawai. Kuma yana ɗaukan lokaci. Canji abun mamaki ne, amma tana ɗaukan lokaci. Ba za ka ce kawai zan canza kuma ka canza ba. Dole ka yi aiki da Ruhu Mai Tsarki. Ina godiya da Ruhu Mai Tsarki. Yesu ya ce zan aiko mai taimako. Kuma saboda Ruhu Mai Tsarki mai ƙarfafawa ne, kuma kai ɗan uwa, dukanmu muna bukatan ta'aziyya, dukanmu muna bukatan ta'aziyya, kuma dukanmu muna bukatan ƙarfafawa, ko ba mu bukata ne. Kuma Yesu ya ce zai fi muku idan na tafi, domin zan aiko muku da Ruhu Mai Tsarki. To ya zai fi mana daɗi fiye da mu zama muna da Yesu, domin yana cikin jiki zai iya kasancewa a wuri ɗaya ne kawai kamar yadda muke a Ruhu Mai Tsarki. A zahiri zan iya kasancewa nan ina magana, kuma Ruhu Mai Tsarki zai iya yana faɗan wani abu daban ma kowannenku. Kalmomi ɗaya ne ke fitowa daga bakina, amma zai iya maganta buƙatar kowane ɗayanku bisa ga abin da kuke buƙata. Kuma ina so ku gane cewa Ruhu Mai Tsarki yana ma kowanne mutum a nan da kansa abin da ya kamata ku ji. Yanzu bari muku tambaya, nawa ne daga cikinku kuna So ku ji daɗi a jikinku fiye da yadda kuke ji. Daidai. To, ina tsammani yawancinmu muna da damuwa da wannan, kuma da yawa daga cikin waɗannan abubuwan suna faruwa ne ta wurin damuwa da muke fuskantar su a rayuwa yau. Kuma ina gaya muku, damuwoyi ba za su ƙare ba, saboda haka dole ne mu canza yadda muke. Rayuwa ba za ta canza ba, idan ta canza za ta daɗa lalacewa ne. Kuma ba wannan fiɗa zuci ba ne wannan kawai. Ina nufin abubuwa za su daɗa muni kafin Yesu ya dawo. Kuma a da ina tunani, kun gane, idan rayuwata za ta canza kawai, to a ƙarshe na gane cewa ni ce dole zan canza. Saboda haka, ku gane wannan yanzu, kai ɗin ne za ka canza rayuwarka. Ba za ta taɓa zama da daɗin da babu abin da za ka samu damuwa a kai ba, kuma ba za a ce babu damuwa a rayuwa ba. Dole mu koyi yadda za mu bi da rayuwa ta hanyoyi daban. Kuma abin da nake son koyar da ranar nan ita ce yadda tunaninmu da kalmominmu suke shafar lafiyarmu. Kuma ina son faɗa da fari kafin in yi wannan. Ba na cikin kowane hali, yanayi ko matsayin faɗan cewa kowane mutum da bai da lafiya, cewa laifinka ne domin yadda ka yi magana da yadda kake tunani ba. Akwai zunubi a cikin duniya, akwai matsi a cikin duniya, akwai na ba da gaskiya cewa dukan rashin lafiya zunubi ne sanadin su, amma ba wai ya zama dole namu zunubin ne ba. Ya zama kawai na lokacin da na karanta yadda abubuwa suke a lambu, kuma tun farko da mutane suka yi rayuwar har shekaru 980 da 950, kuma ya ɗauki Iblis lokaci da yawa domin ya koya mana yadda za mu mutu. Kuma muka bar wancan rayuwa, har ma akwai wata lokacin da tsawon rayuwar mutumin Amerika yana kamar shekara 40 ne kawai. Amma ga abubuwan da za mu iya domin mu taimaki kanmu, kuma muna bukatan mu yi su. Yana bani mamakin idan na yi waɗannan yadda wurare da yawa a cikin Littafi Mai Tsarki suka nuna yadda abubuwa daban suka shiga cikin ƙasusuwanmu, suka raunana su, suka sa idanunmu suka duhunta. Kuma tana da nasaba da musamman yadda mutane suke tunani kuma yadda suke magana. Saboda haka tunani da kalmomi suna da mahimmanci, kuma idan babu wanda ya taɓa gaya muku wannan, za ku samu kaɗan daga cikin abubuwan da za ku ji a nan da ranar nan. Amma ina da littattafai da na rubuta akan waɗannan batutuwan guda biyu, kuma ina ƙarfafa ku ku je wurin teburin da ake sayar da su ko kuma ku shiga yanar gizo ku samu waɗannan abubuwa. Ku nemi Filin Yaƙi na Tunani, ku nemi Tunani Masu Iko, ku nemi Canza Kalmominka Canza Rayuwarka, ka samu irin taimako da kake buƙata, kuma wannan za a same ta ne daga cikin maganar Allah. Amin. Yanzu, ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ƙarfi a cikin ka'idodin maganar Allah ita ce muna girbe abin da muka shuka. Muddin duniya tana nan, lokacin shuka da lokacin girbi, saboda haka kowane girbi da muka samu a cikin rayuwarmu shine domin waɗansu iri da aka shuka. Alal misali, Littafi Mai Tsarki ce yadda muke shar'anta mutane shine yadda za a shar'anta mu. Idan ka shuka jinkai, za ka girbe jinkai. Littafi Mai Tsarki na koya mana akan shuki da girbi akan kudadenmu. Ku bayar kuma za a ba ku, mudu a ciki a dankare har ya tozo yana zuba, za a juye muku a hannun riga. Allah baya bukatan kuɗinka. Amma abin ban sha'awa ne a gare ni cewa Allah zai iya biyan dukan abubuwan da yake so a yi a duniya yadda yake so, amma yana so mu sa hannu a cikin aikin dukanmu. Kun sani Allah zai iya tada mai arzikin mallakar biliyan wanda rayuwarsa ta canza ta wurin koyaswa ta, kuma zai iya bani wasu rijiyoyi haka mai, kuma ba zan taɓa sake karɓan baiko ba kuma samsam. Amma Allah baya aiki haka ba, domin yana so mu yi shuki domin mu iya mu yi girbi, kuma za ka yi girbi ne bisa ga yadda ka yi shuki, irin halin da ka yi shuki da shi, yawan abin da ka bayar a cikin yawan abin da kake da shi.
Kuma wannan ka'idar shuki da girbi duka suna cikin Littafi Mai Tsarki, kuma ina ƙaunarta, kuma zan gaya muku ɗaya daga cikin dalilan da ina ƙaunarta. Kuma wannan zai zama da mamaki da fari. Ina ji kamar wannan tana bani ɗan zarafin iko akan yadda rayuwata za ta kasance. Ba wai ni mai son tsananin iko ba ne, ba na nufin haka. Amma na ƙi in yi tunani cewa babu wani abun da zan iya yi akan yadda rayuwata za ta kasance. Kuma saboda haka wannan yana bani dama, ɗan uwa, idan ka shuka iri mai kyau, sa'an nan ne ina da alkawari cewa zan yi girbi mai kyau a rayuwata. Kun sani, idan ina da abokanai da yawa, dole ne in zama da halin abokantaka. Kana so ka samu ƙauna da yawa, dole ne ka nuna ƙauna da yawa. Da zaran ka gan wannan ka'idar kuma ka gane ta, Littafi Mai Tsarki ce duk abin da kake so mutane su yi maku, kuma sai ku yi musu. Saboda haka za ka iya canza, akwai abubuwa da yawa a rayuwarka za ka iya canza ta ta wurin koya yadda za ka shuka irin da suka dace. Kuma kowane tunani iri ne. Ina so ku gane wannan, kowane tunani iri ne. Muna yin tunanin kimanin 6,000 a kowane rana. Kuma idan 5,900 cikinsu tunani mara kyau ne, ba zai zama da wuya ba ka gane dalilin da za ka kasance da rayuwa mara daɗi. Ba ni da sa zuciya a lokacin da na fara koyon maganar Allah, kuma ina nufin Allah ya canza ni, kuma ba na iya jure rashin sa zuciya ba. Kuma zan iya gaya muku, idan zai iya canza ni, babu wani a nan da ba zai iya canza shi ba, domin ina nufin ni ma na kasance mai tunani mara kyau. Halina da shi ne, idan baka tsammanin wani abu mai kyau zai faru, to ba za ka yi mamaki ba idan bai faru ba. Kuma na bar irin wancan tunanin. Kowace safiya a cikin addu'o'ina ina cewa ina tsammanin wani abu mai kyau zai faru da ni yau. Ina tsammanin samun labari mai daɗi. Ba ku ƙaunar samun labari mai daɗi ne? Ina ƙaunar samun labari mai daɗi. To Iblis yana kanta da hankalin mutane da labarai. Ina nufin ba labarai mara daɗi ba ne kamar yadda ake faɗi. Ba labari ba ma samsam. Amma zan gaya muku, akwai labari mai daɗi, muna buƙatar mu ji shi. Allah yana yin manyan al'amura a cikin rayuwar mutane a duniya. Muna buƙatar mu samu jaridun yaɗa labaru masu kyau. Kuma babu, ba ni ce zan fara shi ba. Galatiya Sura 6 aya 7 ya ce, "Kada a ruɗe ku, ba a yi wa Allah ba'a, mutum yakan girbe abin da ya shuka ne." Idan ka shuka atisaye na motsa jiki, za ka girbe tsokar jiki masu ƙarfi. Idan kana shuka mimmiƙa jiki ne, za ka girbe iya jujjuya jikinka da sauƙi. Idan ka shuka jinƙai, za ka girbe jinƙai. Idan kana cin kowane irin abinci mara kyau kullum, za ka girbe kasalar jiki da rashin jin daɗi. Idan ka shuka yawan cin abinci, za ka girbe katon jiki fiye da yadda kake so. Ba sinadaran thyroid naka ba ne. Ba yadda sinadaran jikinka ke sarrafa abincinka ba ne, amma bakinka ne. Yanzu na san waɗansu mutane suna da damuwa da jikinsu, ko kuma kun sani kuna shan magani wanda ya sa kuna ƙara yin jiki, amma ina magana ne akan gaskiya da zahiri. Ba na so wani ya ɓata rai idan na faɗi wannan, amma idan ba ka so ka yi jiki ya yi yawa, to kada ka ci gaba da yawan cin abinci. Wannan na da sauƙi kawai, amma kowane mutum daban yake. In faɗa muku gaskiya, ba zan zama ina cin abinci da yawa sa'an nan in kasance da ƙaramar jiki haka ba, kuma dole ne in ɗauki mataki akan abin da nake so. Kuma saboda haka ina son iya saka kayana da nake da su. Don haka dole ne in horaci kaina daga lokaci zuwa lokaci. Abin nishaɗi ne? A'a. Menene zan so in yi yau idan na bar nan? Ah, ban sani ba, ina so in samu abinci mafi girma da zan iya samu in ci. Mai yiwuwa ya sa ni rashin lafiya, amma zan ji daɗin cinsa dai. Idan kana shar'antawa, za a shar'anta ka. Idan ka bayar, kai ma za a baka ka karɓa. Matiyu Sura 7 aya 1 da 2. Kada ku ba wa kowa laifi.
Yanzu ku sa hankali akan waɗannan kalmomin: kada ku shar'anta, kada ku soki wani, kada kuma ku hukunta. Kada ku shar'anta, kada kuma ku hukunta. Domin kada a shar'anta a kuma soke ka a hukunta ka kai ma. Idan wani ya zage ka, suna shuki ne ko kuma kana girbi. Wannan ya yi maka sauri ne ko ina buƙata in Kamar yadda ka shar'anta kuma ka zargi mutum kuma ka hallaka waɗansu, kai ma za a shar'anta ka kuma a zarge ka a hallaka ka, kuma bisa ga ma'aunan da ka saba kake yi ma waɗansu, haka kai ma za a yi maka kuma. Matiyu Sura 5 aya 7: masu albarka ne kana murna cewa ana kishinka kuma kana ci gaba cikin ruhaniya da rayuwa cikin farin ciki da gamsuwa cikin tagomashin Allah da ceto. Ko da wani irin yanayi kake fuskanta, waɗannan suke masu jinƙai, gama za a nuna masu jinƙai. Ina nufi akwai wurare a Littafi Mai Tsarki da suke goyon bayan wannan ka'idar ta shuki da girbi. Abin da yake tafiya cikin tunaninmu da halin zuciyarmu yana nunawa a cikin jikunanmu. Yanzu ku tuna, ba wai ina cewa kowane mutum da ya samu lahani a jikinsa. Ina nufin na ji rauni a gadon bayana satin da ta shige kuma bayana yana damuna dukan ƙarshen makon nan. Ina saka kankara a wurin daga lokaci zuwa lokaci. Kuma kun gane ban san wani abun da na yi ba. Sai dai na hau keken tuƙi na motsa jikina na daɗe a kai na ɗan lokaci. Kuma hakika Dave ya ƙoƙarta ya gaya mani. Kun sani ka da gudun kwata na mil 1, ina kamar wannan ba shi da amfani. Saboda haka na hau kuma na yi kusan mil 2, kuma sai bayan ya fara yi mani ciwo. To, kun sani wannan halin wutanci ne. Kuma amma ne kamar haka ne kaɗan ina kamar zan iya yin shi. Na samu sakamako na cikin rayuwata. Shi ne ɗaya daga cikin dalilan da har yanzu nake a nan, amma yana sa ni a cikin damuwa waɗansu lokaci. Kuma kun sani Dave bai ji daɗi jiya ba, Allah ya tashe shi kuma wannan yana da kyau. Kuma da na je gida a daren jiya yana kallon wasanni, saboda haka ban sai da yake ji a jikinsa ba, ko yana so ya kalli wasan ƙwallon amma. Babu, ya ji ba daɗi, ina iya gani a fuskarsa, amma ya warware daga wannan jim kaɗan da na bar gida. Amma ban san Dave ya yi wani abun da ya sa shi rashin lafiya ba, saboda haka ina roƙonku, ina roƙonku. Ba na son kashe mutum ba, ba wai ina cewa kowane abin da bai daidai ba, amma ina so ku zama da ganewa cewa abin da kake tunaninsa da abin da kake faɗa suna iya shafe ka. Yanzu na ba ku babban misali. Dave kullum ya fi ni lafiyar jiki. Na samu damuwa da yawa da jikina. An canza mani ƙashin cinyata guda biyu. Na samu ciwon harbin daji a nonona. Zan iya ci gaba akai-akai, amma an cire mani mahaifana. Ya jefa ni cikin canjin rayuwa domin na kamu da ciwon harbin daji bai iya shan magunguna na ba. Saboda haka na fuskanci mummunan damuwa lokacin da nake cikin canjin rayuwa. Abin ba daɗi. Kuma ina wa'azi dukan lokaci, ina yin hidima ma mutane. A nan kuma ba kullum ne Allah yake kuɓutar da ni ba, amma ya riƙe ni. Ya sa na iya yin abin da nake yi, kamar yadda David tambaye ni da safen nan, bayan ki ya yi maki ciwo lokacin da kike wa'azi ne, amma na ce a'a. Amma ya fara da zarar na sauka daga matakala. Abu ban mamaki ne yadda Allah kullum yana tsare ni lokacin da nake tsaye a nan, kuma na gode wa Allah domin wannan. Amma Dave ya fi ni lafiyar jiki kullum, amma na fara ne da cin zarafi ta yin lalata da ubana ya yi mani, wanda ya kai kamar shekaru 15, kuma ya kasance abin takaici. Ba ni da lokacin ba da cikakken bayani, amma ya zama abin da yake yi mani kowane mako. Kuma saboda haka na fara ni da rashin jin daɗi. Lokacin da na kai shekara 18 ya fara nunawa a cikin jikina. Damuwa zai iya sa mutum rashin lafiya. Ban damu kowane irin Krista ne kai ba. Damuwa zai iya sa ka rashin lafiya. Amen. Kuma duka mu mun sani cewa muna rayuwa ne a duniyar mu yau inda akwai matsi, matsi, damuwa, damuwa. Na nufin hauka kan hanya, kun sani.
Kamar yadda ko hanya ma, hanyar da za ka bi za ka damu da shi idan za ka shiga cikin jama'a yanzu. Ina nufin irin waɗannan abubuwan ba su faruwa a da. Lokacin da Dave yana ɗan yaro, ya ce zai iya tuna lokacin da aka yi fashi wa yaro mai sayar da jarida na farko, kuma wannan mummunan abu ne, abin ban mamaki ne a lokacin. To, idan cin cingam ne abu mafi muni ne da ya sa ka cikin wahala makaranta shekaru 50 da suka shige. Abubuwa sun canza yanzu sosai. Amin. Saboda haka, amma Dave kullum mai sauƙin sha'ani ne. Ni na mafi. Kullum yana kawar damuwarsa akan kowane abu. Wannan ne amsarsa ga ko menene, kuma na san yana da gaskiya, amma ni zan magance shi. Yanzu ba kamar haka nake ba kuma na canza ƙwarai, amma akwai shekaru da dama da nake kamar haka. Na fi zama da tashin hankali, ya fi ni samun isasshen barci. Kun sani akai-akai, saboda haka ina iya gani sarai yadda rashin natsuwa zai iya kawo cuta. Babu mamaki Yesu ya ce, "Ku zo gare ni dukanku da kuka gaji kuke kuma fama da kaya, zan kuwa ba ku hutu. Zan sauƙaƙa ɗauke maku nauyi kuma sabunta ruhunku. Ku koyi karkiyata a kanku ku kuma yi koyi da ni, gama ni mai kaskanci, natsuwa, tawali'u da sauƙin kai ne, marar tsauri, marar zafin hali, marar cizo da kuma marar danniya." Saboda haka, ina tsammani zan iya cewa Yesu mai sauƙin hali ne. Ba zan yi tsammani cewa shi mai gaggawa ba ne. Kuna tsammani Yesu zai yi abu a cikin gaggawa? Na karanta wani littafi mai kyau kwanan nan. Kuma na san idan na karanta wani littafi za ku kira ofis ku ce menene sunan wancan littafin. Saboda haka ana kiran littafin littafi ne akan rashin gaggawa. Ba zan iya tuna da sunan littafin ba. John Mark Comer ne ya rubuta shi, saboda haka kada ku kira ofis ko kuma ku rubuta sunan kuma kada ku kira ni. John Mark Comer, Kawar da Gaggawa Cikin Rashin Tausayi. Shi ne sunan littafin. Gaskiya littafi mai kyau ne, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya faɗa shi ne, to mai yiwuwa ɗaya daga cikin muhimman abubuwan shi ne, ba za ka iya kana cikin hanzari sa'an nan kai tafiya cikin ƙauna ba. Kuma wannan shi ne nawa abin, wannan ne addu'ata, wannan ne manufata. Ina so ƙwarai fiye da ko menene in yi tafiya cikin ƙauna a kowane lokaci da dukkan mutane. Wannan shine kawai a gare ni, shine abin da nake so. Ina so in zama Krista da ta yi girma, amma ina so ƙaunaci mutane ƙwarai domin suna bukatansa sosai da sosai. Amma idan kana cikin gaggawa kowane lokaci, ba ma zai sa ka gajiya sosai kawai ba, amma za ka rasa abubuwan da Allah zai yi amfani da kai domin sa. Ba za ka ma gane su ko ka gan su ba. Wani zai iya yana cikin rauni kusa da kai, ba za ka kula da shi ba ma domin kana cikin gaggawa. Kuma saboda haka idan za ka rage waɗansu damuwoyi a rayuwarka, sai ka rage gaggawa da kake ciki. Idan kuna rubutawa, ku rubuta rage gaggawa. Kuma mai yiwuwa ka rubuta alama guda huɗu ko biyar, shida, 10, 20, kuma ka sa su duka kewaye da gidanka. Rage gaggawa, rage gaggawa, rage gaggawa, rage gaggawa. Amin. Iyalina suna yi mani ba'a ko da shike ba abin dariya ba ne, ya zama mani, ya nuna yadda nake. Kullum a shirye nake domin in yi abu na gaba yayin da abubuwa suna faruwa. Kuma saboda haka, idan mun kusa da kaiwa gida daga inda muka fito, zan fitar da mabuɗin ɗakina. A shirye nake buɗe ƙofar idan na kai can. Kuma ‘yata za ta kai ni wuraren kuma ta ce, "Mama, roƙonki ko za ki iya jira ki bari in tsayar da mota tukunna kafin ki yi ƙoƙarin buɗe ƙofar mota ki fita." Kuma ban san me yasa nake yin haka ba, amma na rigaya na sa hannu na mabuɗin ƙofar. Ina nufin bari in gaya maku wani abu, mai yiwuwa babu wani abu, amma a shirye nake.
Wani lokaci ban mai da hankali na ba, kuma kun sani muna ɗauka motocin haya a nan da can, kuma muna samun hayan motoci farare da yawa. Kuma motar da suke tuƙi na da shi a gida farin mota ne. Kuma saboda haka wani lokaci na fito daga wurin cin abinci a St. Louis, kuma akwai farin mota a can, kuma sai na shiga kawai. To me kuke tsammani? Na shiga cikin motar wata da ta sanni daga kallo a talabijin, na tsoratar da ita, tana kamar Saboda haka kun sani ina yin waɗansu abubuwa, kuma ina so da ina da irin halin Dave, amma ba ni da shi. Kawai ba ni da shi, kuma na gode. Duba, Allah ya yi ni kamar kowane ɗayanku domin ku iya hulɗa da ni. Kun gane?
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.